Sirrin da zaka gagari makiyanka da izinin Allah. Wallahi al'azim, wannan sirri ne na dafayi na yankan shakku. Idan kana so ka samu kariya daga kariyan Allah, kana so Allah ya kare ka da sharrin mutane da aljanu, kana so Allah ya kare ka da sharrin masifa da balbalin bala'i, na rantsi da Allahn Annabi Muhammadu, wallahi al'azim, ka nemi wake ƙwaya 111. Idan ka samu wake 111, kowanne guda ɗaya za a rubuta Allahu, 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 Allahu a jiki. A dafa waken nan ka ci kai kadai. Idan ba za ka iya rubutawa ba, ka nemi ko almajiri ne ko yaro ne zai iya rubuta Allahu. Ba wanda ba zai iya rubuta Allahu ba. Wake kowane iri za ka nema, ka bare na cikin. Ka gane, idan ka bare za ka ga yayan cikin. Kowane ɗaya za ka rubuta Allahu, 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 Allahu 111 kenan. Na rantsi da Allah, wallahi al'azim, ba uban da ya isa ya ture ka. Wannan kafin Allah ne, kafi ne daga Allah. Wannan sirri ne na gagare makiya. Na baku wannan sirrin kuma saboda mutuncin Annabi. Tura bidiyon nan gaba, duk wanda ya karo da wannan sirri, ina so yayi amfani da sirri na. Kamar yadda nake cire bakin ciki nake kawo muku, ka cire bakin ciki, ka tura bidiyo gaba saboda ka amfanar da ƴan uwa musulmai. Duk wanda baya son sharing, wai ya ce maka me amfanin sharing, kaza kaza kaza. Ba ka son ci gaban mutum, ya za ka samu ci gaba? Kai karan kanka ya za ka samu ci gaba? Duk wanda yake da hasada fa, na rantsi da Allah, Allah bare ba shi nasara ba. Ka cire hasada, bakin ciki, duk abin da za ka roƙa, ka roƙi a gurin Allah, ba karewa yayi ba, Allah zai baka. Abin da ya ba wancan din, fiye da shi ma zai baka Allah. Na baku wannan sirrin saboda Annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe, an jefe ka, ka rasa yadda za ka yi, ka yi aure mara kyau, rariyar hannu yake damunka. Wannan sirrin sabulu, ɗan uwana, za ka samu farin jini, za ka samu ɗaukaka, za ka samu arziki daga taskar Allah. Za ka yi arziki ba tare da ka sha wahala ba. Wallahi lazim, wannan sirrin haɗin sabulu, duk wanda ya yi wanka da shi, sirri ne babu je ka dawo. Duk daga ranar da ka yi amfani da shi, za ka ga haske. Masoyan mu, masoyan Annabi Muhammadu, wannan sirrin duk wanda yake son ya hada, babu bakin ciki, babu hasada, babu kyashi, ka saurara, ka ɗauka ka hada. In kuma hadawan zai baka wahala, ba za ka iya hadawa ba, ka duba kan profile namu, akwai nambobi, muna da hadidde. Akwai hadiddin sabulu, ko kwalli kake buƙata na mallaka, ko turaren na samun mijin aure, turaren na aljanu, jinnul ashik, ko kwalli na bi ta zai bi ni kare kenan. Wallahi lazim, ka mallaki wannan duk abin da kake so. Akwai nambobi mu akan profile, za ka iya kira, za ka iya magana ta WhatsApp insha Allah, ko kuma ka kira manajan namu 070734144.
Sirri ne na bismillah, amma wallahi in kaga ka haɗu da shi, to kana da damar ka tsaya ka saurara ko ka wuce, don zai amfane ka. Abu na farko da za ka yi, in kana da wata muhimmiyar buƙata akan kowane irin abu, kowane irin abu ka sa a gaba kake so Allah ya maka, to ga sirri mai sauƙi da za ka yi. Bismillahir Rahmanir Rahim ake wurdinta kafa 777. Amma kafin nan za ka duba lokacin da ake nafila a shari'ance, ka yi nafila raka'a biyu, ka istighfar, ka yi wa Annabi salati, ka zauna ka kalli gabar, kana mai tsarkake niyya da halasto buƙatar ka, kana mai faɗinta da baki, kana mai hasaso ta da zuciya, kana mai Allah ya biya ma ita. Za ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 777 akan duk abin da ka sa a gaba, ko kwangila, ko neman mulki, ko wata ɗaukaka, ko me kake so, albarkacin manzan Allah za ka ga yardar Allah a ciki, kuma za ka ga yadda Allah zai biya ma buƙata. Na ba da sirrin nan saboda manzan Allah.